Zan gina azuzuwa 500,000 cikin shekara 4 idan aka zaɓe ni, inji Kwankwaso. Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya alƙawarin gina azuzuwa a makarantun firamare da ke faɗin Najeriya a shekaru 4 na mulkinsa muddin aka zaɓe shi. Ɗan takarar ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai wa Sarkin Zazzau, Ahmad Nuhu Bamalli, a fadarsa da ke Zaria ranar Litinin. Kwankwaso ya ce hakan na daga cikin ƙudurori na da kuma jam'iyyata ta sanya a gaba don inganta ilimi tun daga tushe. Ya ce jam'iyyar mu ce kaɗai ɗan takaranta na shugaban ƙasa ya ziyarci ƙananan hukumomi sama da 500 da mota don ganewa idonsa halin da jihohi da kuma ƙauyuka suke ciki. Wannan ne ya sanya a ɗan ƙanƙanin lokaci jam'iyyar mu ta yi suna, aka santa lungu da saƙo na ƙasar nan, har muke da 'yan takara na kusan dukkan kujerun siyasa, in ji shi. Kwankwaso kuma ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tare da sarakuna kamar yadda ya sanya su a kwamiti na musamman na raya ƙasa lokacin da yake gwamna a jihar Kano. A nasa ɓangaren, Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya yi godiya ga Kwankwaso bisa ziyarar girmamawa da ya kai masa, tare da addu'ar samun shugaba na ƙasa na gari a babban zaɓe mai zuwa. Sarkin ya kuma roƙi duk wanda ya samu nasarar zamowa shugaban ƙasa ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi Najeriya.